GTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Da farko muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu a wannan ɗaki na Festival Project Office a Abdullahi Fodio Palace a birnin Kebbi, Kebbi State. Kamar yadda kuka sani, mai martaba Sarkin Gwandu da 'yan majalisa su suka hito da wannan kuduri na yin wannan festival ɗin domin su ba da tasu gudunmuwa zuwa ga wannan gwamnati ta mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu domin a bar tarihi. To muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. A cikin iyawar shi, mai martaba sarki da 'yan majalisa suka amince da kaddamar da kwamiti na gudanar da wannan festival a ƙarƙashin jagoranci na Alhaji Mustapha Usman, Sarkin Bargon Kawoje. Zan yi amfani da wannan dama in sanarwa al'umma cewa ita dai wannan festival ɗin an yi ta ne ko an ƙirƙiro ta ne domin a nuna irin abubuwa na gargajiya, abubuwa na ilimi wanda aka san wannan masarautar da shi. Masarautar Gwandu tana da local government 10 a jihar Kebbi, kuma idan aka diba wannan masarautar ta Gwandu ta kai fiye da kashi 50 na al'ummar jihar Kebbi baki ɗayanta. So ƙirƙiro da wannan festival zai kawo abubuwa da dama wanda zai hada da zumunci, haɗin kai da zaman lahiya, wanda shine aka san waɗannan wasanni suke kawowa tun ba yau ba. Kuma cikin iyawar shi, kamar yadda aka sani, wannan festival ɗin dai za a yi ta ne bisa ga al'adu na wannan masarauta wadda aka santa da su. Duk wani abu wanda bai cikin al'ada ta masarautar Gwandu baya cikin abubuwan da aka amince a yi. Abubuwan da aka amince a yi a gurguje ina so in faɗe su. Na farko, daga cikin programs ɗin da muka shirya akwai lecture ko kasida wadda za a yi ta Malam Abdullahi Fodiyo. Malam Abdullahi Fodiyo dai ba sai an bayani akan shi ba, kowa ya san shi ne ainihin wanda ya kafa wannan masarauta ita Gwandu, kuma malami ne sananne wanda akalla ya yi littattafai sun yi sama da 200 waɗanda suna nan a duk duniya. Malami ne mai ilimi ƙwarai da gaske wanda suka yi da'awa na addinin Musulunci ba wai a Najeriya ba, a gaba ɗaya Afirka. Na biyu, cikin abubuwan da za a gani Allah ya kai rai da lahiya a wannan festival, akwai baje koli da za a yi na kayayyaki. Ba wai baje koli ce ta gwadin kyau na abinci ba, a'a, kamar da aka sani manomanmu suna buƙatar a kawo kamfanuka waɗanda ƙila ka iya ƙara, kamar ƙila kana hekta ko kana buhu ƙila 10 ga hekta, to in Allah yarda za a kawo maka wasu abubuwa, taki ne, chemical ne, wanda ka iya sa ka yi buhu 20. So za mu kawo kamfanuka waɗanda suke sayarwa irin waɗannan kayakin da manomi ke iya amfani da su na zamani domin inganta ainihin a noma. Na uku, akwai wasanni na gargajiya waɗanda aka san wannan masarautar da su. Kamar da na faɗi, za mu kiyaye duk wani abu wanda bai cikin al'ada ta wannan masarauta ta Gwandu A yi haƙuri, ila in ba a samu ba za a yi shi ba. Sauran ma waɗanda an namu watakila suna yan ba su shigo ba this year, suna iya shigowa wata shekara. Akwai wasa ta Hotimbo ta Fulani wanda aka san ita wannan masarautar da shi. So shi ma in Allah yarda yana cikin wasanni da za a gani da Allah ya ƙauna rai da lahiya. Shi dai wannan festival ɗin, wannan masarauta an santa da sukuwa. Wasan sukuwa wasa ne wanda aka gada tun lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda tana da nata abubuwa. To sukuwa tana cikin, ita ce ma ainihin abin da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan. Kuma in Allah yarda a wannan sukuwa ɗin akwai kohuka da aka sa, kyaututtuka wanda an kasa da wanda ya yi na ɗaya, ya yi na biyu, har ya yi na uku. Kuma kohukan sun kai bakwai, kowane kohi yana da babbar kyauta. Wannan festival ɗin dai, in Allah ya kai rai da lahiya, za a fara shi ranar 18 ga watan Nuwamba, kuma daga nan in Allah ya yarda za a ƙare shi 23. So programs ɗin shi Agric Trade Fair za mu yi shi Allah yarda a Haliru Abdu Stadium ranar 18 ga watan Nuwamba. Za a buɗa shi ƙarfe 10 na safe. To shi wannan baje koli zai ɗauki sati ɗaya ana yin shi, amma dai final day ɗin shi wanda za a yi buki shi ma ranar Juma'a, in Allah ya kai rai da lahiya, 22 ga watan Nuwamba a ƙarfe 10 na safe. Akwai shi ma wasanni na gargajiya wanda shi ma ranar 18 ɗin za a fara shi. To shi ma za a yi ta yi daban-daban daban-daban throughout the festival period. Dan ita ma sukuwa za a fara ta ranar 19. Ita sukuwa da yamma ake yin ta a can a Emir Muhammadu Ilyasu Bashar Race Course, Birnin Kebbi. Za a fara ta ranar Talata da yamma, za a yi Talata, za a yi Laraba, za a yi Alhamis. So ranar Juma'a babu sukuwa. Ranar Juma'a da safe shine za mu je can a yi abin da closing na trade fair. Dan in Allah ya yarda shi ma za a zo a yi sallar Juma'a a nan masallaci na mai martaba sarki, wanda idan kuka diba za ku ga ya canza, ba kamar yadda aka san shi ba. So wannan aiki ne na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda ya mai da masallaci ya dawo a ko ina ana iya kai shi. To muna wa Allah godiya ga wannan, kuma muna yi wa mai girma gwamna godiya a madadin gaba ki ɗaya mutanen Gwandu Emirate da jihar Kebbi baki ɗaya. A ranar Juma'a nan da yamma, bayan ana gama sallar la'asar, akwai daba da za a yi. So daba ita ma muna gaya wa al'umma daba Gwandu daban take. Kar a ɗauka Gwandu Emirate tana koyon daba da wani wuri, a'a, nan ne aka san daba. Sai dai wasu su zo su yi koyi da mu in Allah ya yarda. Wannan daba za a yi ta har zuwa nan gidan mai martaba sarkin Gwandu, domin nan ne za a yi ainihin inda za a baƙi manya-manya za su taru. So ranar Asabar 23, in Allah ya kai mana rai da lafiya, da misalin ƙarfe 10 na safe ne za a yi wannan kasida lecture akan Malam Abdullahi Fodiyo. Lecture akan Malam Abdullahi Fodiyo abu ne wanda muke son kowace shekara a yi ta. A zama guda ba za ka iya ba da tarihi ko labarin Malam Abdullahi Fodiyo ba. So za a ɗebi wani abu kaɗan daga cikin nashi, sai mu haɗa shi da abin da ka faruwa zamani na yanzu. Abubuwan da Malam Abdullahi Fodiyo ya yi littattafan shi, yau duk wani tsohon gari in ka je za ka ga akwai majema, akwai masaka, akwai mahauta. To akwai littafi na town planning da Malam Abdullahi Fodiyo ya yi, wanda kaga tun kamin zuwan Turawa ne. Amma yau in ka ce town planning sai a ɗauka cewa ai Turawa sun ka zo sun ka koya mana da ake tsarin gari. So wayan ga wayewa malaman zamani ne wancan, amma har yanzu komai nasu na tafiya daidai da kowane zamani.
So jama'a, muna gayyatar duk wanda Allah ba iko da 'yan Najeriya baki ɗaya da waɗanda ma ke ƙasashen waje da duniya baki ɗaya domin su zo su ji ma kunnuwansu me za a ce akan Malam Abdullahi Fodiyo, wanda shi ne ya kafa wannan masarauta ta Gwandu da muke kira Gwandu Emirate. So ita Gwandu Emirate yanzu ne da zamani ya zo, amma masarautu da suka hita daga gare ta, to wannan dai in na ce mu shiga ciki yana da yawa ƙwarai da gaske, ba tarihi za mu ɗauko ba, amma dai ranar in Allah da duk wanda Allah ba ikon tahowa zai ga abin da za a yi a ranar. Kuma wasu daga cikin ayyukan da Malam Abdullahi Fodiyo ya yi, za mu yi ƙoƙari mu ga mun sa su a cikin glass domin mutane, al'umma da 'yan Najeriya da duniya da gani waɗanda ba su sani ba. Alhamdulillahi, da yamma ranar Asabar ina 23, ran nan za a yi ita final, wasa ta ƙarshe ta cin kohuka ga baki ɗayanta na sukuwa, wanda manyan baƙi, shugabanni da al'umma baki ɗaya muna sa ran za su halarci wannan gagarumin sukuwa da za a yi ta final. A cikin ɗaya daga cikin kohi wanda shine babban kohin da muke tunanin za a ci a wannan gasar sukuwa, muna kiran wannan kohi Malam Abdullahi Fodiyo, founder of Gwandu Emirate Classic Cup. Shine a babban kohi na Malam Abdullahi Fodiyo, wanda shine a sauran kohukan dai suna nan, kowane yana da suna wanda yake ɗauke da shi, insha Allah. Daga ƙarshe, muna yi ma ya amfani da wannan dama mu yi ma mai martaba Sarkin Gwandu, retired Major General Muhammadu Ilyasu Bashar, CFR MNI, kuma ciyaman na majalisar sarakuna na jihar Kebbi, godiya bisa ga amincewa da yarda cewa wannan kwamiti na iyawa, kuma insha Allahu za mu dage, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun yi abin da ake tunanin muna iyawa. Da ƙarshe, shi ma mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna miƙa godiyanmu zuwa gare shi da gwamnatin shi, don shi ya ba da dama na cewa ita ma Gwandu Emirate to ya yarda ta yi wanga festival ɗin a ga mi ta iya yi, mi ta zo da shi. So muna mishi godiya, Ubangiji Allah ya kama mishi, Allah ya kama mishi, Allah mishi jagora. Ko kuma yan jarida da suka samu zowa wannan zama da muka yi yau, muna muku godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Annual Horse Racing and Cultural Festival. This is part of our contribution to the government of His Excellency Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu to leave behind lasting legacies in our dear state. Ladies and gentlemen, the coordinating committee has already been constituted by His Royal Highness Major General Muhammad Ilyasu Bashar, retired, CFR, MNI, under my leadership as the Chief Coordinator, with the establishment of various subcommittees to ensure the smooth and successful execution of the festival. Let me take this opportunity to inform you that the objective of the festival is to showcase and preserve the Gwandu Emirate traditions, promote unity and understanding among its people, and provide opportunity for esteeming youths, other Nigerians, and members of the international community to see and experience our rich cultural heritage, specifically the Emirates trade, games, and costumes. Historically, the Gwandu Emirate has been known as home of horse races and a hub for traditional reverence. We seek to build on this tradition and open a new chapter in our efforts to promote Kebbi State and also seek to provide opportunities For our local businesses to thrive through increased commerce during the festival as we anticipate a large influx of people. It is also our intention to promote unity and understanding around the world to witness our rich cultural heritage. This festival will provide a world-class horse racing competition, attracting participants from across Nigeria and other African nations. The festival will feature the following events. Number one, Malam Abdullahi Fodio Annual Lectures. This will be an occasion for thought-provoking lectures on engaging topics, along with an exhibition of rare works by Malam Abdullahi Fodio, the founder of Gwandu Emirate. Number two, Agricultural Fair. This fair will offer an interactive platform for farmers and agricultural entrepreneurs to engage ideas as well as access to variety of inputs and services. Number three, we have cultural displays and Durbar. The cultural display and Durbar will offer spectators the opportunity to witness traditional games, trades, and crafts unique to the Gwandu Emirate. A grand display of horsemanship featuring royal cavalrymen and horse riders dressed in elaborate traditional regalia. The Hotungo Fulani cultural display will also be part of the event to feature in this year's festival. Number four, we have the horse racing. This is the main event of this festival, exciting equestrian competition featuring the finest horses and riders. A total of seven trophies will be contested for, with enticing prizes on offer. The Gwandu Emirate Council has scheduled the festival to take place from the 18th to 23rd of November 2024 at the Emir Muhammad Ilyasu Bashar Race Course in Birnin Kebbi, Kebbi State. The venue will be remodeled to a befitting setting for this historic event. I therefore extend a warm invitation to Nigerians and other nationals to join us in Birnin Kebbi, Kebbi State Capital, for the maiden edition of the Gwandu Emirate Annual Horse Racing and Cultural Festival. Media personnel are also invited to participate and cover these colorful and significant events, which promise to leave a lasting impression and contribute to the promotion of cultural awareness. Let me seize this ample opportunity to salute the foresight of His Royal Highness Major General Muhammadu Ilyasu Bashar, retired CFR MNI, the Emir of Gwandu and Chairman of the Kebbi State Council of Chiefs, for conceptualizing this festival and offering his fatherly support for its success. Finally, we thank the Executive Governor of Kebbi State, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, who has been highly supportive and encouraging in this venture. Gentlemen of the press, please accept the assurances of the highest esteem of His Royal Highness, the Emir of Gwandu. Thank you and God bless.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.